To, daɗin shiri ya ɗebe mu har mun tafi kashi na uku. Idan mai sauraro ya saurari kashi na ɗaya, ya ji na biyu, to wannan shine na uku. Wanda kuma bai saurara ba, ba zai iya gane cikakken bayanin ba, sai ya koma ya ji na ɗaya da na biyu, sannan zai gane a na uku abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Abin da dai muka rubuta akan wannan hoto shine wanda za mu karkare wancan bayanin na hukuncin da Alasan Kwalle ya yi wa jaruman masana'antar Kannywood a wannan lokaci. Sannan kuma mu ƙarfe muku ko kuma mu tumfaye muku da wannan magana ta auren Sani Musa Danja da jaruma Mansura Isa, da kuma dalilin da yasa bai auri waccan ba, da kuma dalilin da yasa ya saki wannan da ya aura. To, a cikin wannan bayani dai Alasan Kwalle ake saurara zai yanke wa jarumai hukunci, wanda kuma ana cikin haka ana ganin cewa duk jarumin da bai halarci wannan taro ba har aka tashi, to shi fa kashinsa ya bushe. Yadda Alasan Kwallin ya faɗa a gurin, jarumai hankalinsu ya tashi. Kuma akwai jaruman da suke da waya a wannan lokacin, babu dama mutum ya koma gefe ya kira wani saboda tsatsauran hukuncin da zai iya fadawa a kansa, ya ce masa maza maza kada ka bari mu tashi daga wannan taro baka zo wannan guri ba. Ya sa dokar ɗaga waya, sannan ya sa dokar tashi daga gurin, ya sa dokar yi wa na kusa da kai magana, sannan ya sa dokar yin tambaya sai dai ka ɗaga hannu. Jaruman masana'antar Kannywood, kamar yadda na faɗa a baya, yadda ka san a makarantar firamare haka ake tashin hankali, ko kuma a ce makarantar allo ta almajirai da ake ɗaga bulala. Wallahi haka jaruman masana'antar Kannywood hankalinsa ya tashi a wannan lokacin, saboda ana cewa za a kore ka ko a dakatar da kai. Tashin hankali ne ba ƙarami ba a cikin wannan masana'anta a wannan lokacin. Ba kamar yanzu jarumai ba za sa tsoro a ce za a dakatar da su ko doka ba, ba sa jin tsoron taka dokan ma. To, a wannan lokacin da ya Alasan Kwalle ya gama kallon fuskokin mutane da wannan tsauraran doka da ya sa, wanda ko numfashi zan iya cewa sama-sama ake yi gudun kada a ce kayi laifi. To, ana cikin haka Alasan Kwalli kawai sai ga Rabilu Musa Ibro. Ashe Rabilu Musa Ibro ya yi fakin ɗin motarsa a can waje, bai shigo da ita cikin gidan ɗan Hausa na Sokoto Road inda ake gabatar da wannan taro ba. Alasan Kwalli ya ga Rabilu Musa Ibro ya shigo da shi da direbansa, kuma shi ma jarumi ne direban nasa a masana'antar Kannywood. Ba zan iya tuna kowane ne ya tuko shi a wannan lokacin ba. Suka zo suka zauna, aka ba shi guri ya zauna a ɓangaren jarumai da suke fitowa maza, ɓangaren su Ali Nuhu kenan. A nan Rabilu Musa Ibro ya zauna da wani boil a jikinsa da mukullin motarsa da ya karɓa a hannun direban ya riƙe. Wani ta iya yiwuwa ma tun da bai shigo da motar ba ko shine ma ya tuko. To, ana cikin haka, bayan zauna Rabilu Musa Ibro kenan, sai Alasan Kwalle ya jawabin cewa mun gama sauraron kowane ɓangare, mun ji bayanin su, ɓangaren iyaye maza da mata, da kuma ɓangaren samari masu fitowa a fim, da kuma ɓangaren 'yan mata. To, tun da Rabilu Musa Ibro ya zo wannan guri, shi ma za mu tashe shi, zai yi jawabi a madadin masu fitowa ɓangaren comedy. Sai yake gaya wa Rabilu Musa Ibro abubuwan da aka gabatar kafin ya zo. Saboda haka shi ma ana buƙatar jawabi, sanda kowa ya riga ya jawabinsa, shi ma ya nasa a madadin, kuma sai a yanke hukunci. Rabilu Musa Ibro ya miƙe ya yi sallama, ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu." Aka amsa masa ana kallonsa. Mutane dai cike da murmushi, da dai an hana ma dariya a gurin, kai ka ce zaman kotu ake yi. Ikon Allah, wai jaruman Kannywood ake wannan hukunci, kuma ɗan cikin masana'antar Kannywood ne, ba bindiga ce a hannunsa ko bulala ba, kawai da harshe zai yi zancen cewa na kore ka ko na dakatar da kai, amma an yi jugum-jugum, ba a iya komai. Rabilu Musa Ibro ya ce ina so zan yi misali da mai girma gwamna, wanda a lokacin Malam Ibrahim Shekarau ne gwamnan jihar Kano a wannan lokacin, kuma ya hau, a iya cewa ma ba a rantsar da shi a lokacin ba, ya naɗa Alasan Kwalle a matsayin wannan kujera ta cewa riƙon ƙwarya ne kafin a zaɓe. Shine Alasan ɗin ya samu damar da ya kira wannan taro zai yi wa masana'antar Kano da kwaskwarima. Sakamakon mulkin Malam Ibrahim Shekarau ya sha bamban, a iya cewa mulki ne wanda aka yi shi wanda yake shigen na addinin musulunci, a iya cewa ba ma constitution ne kaɗai ba, akwai tsaftacewa na abubuwa da suke faruwa tsakanin mata da maza, tunda ma ya inganta hukumar Hizba a wannan lokacin. Ana cikin haka Rabilu Musa Ibro ya ce zan yi misali da mai girma gwamna ba tare da na raina shi ba, a'a, ba ma shi ya faɗi haka ba. Sai yake cewa me bambancin mu da muke can ƙauye ake yin fim da mu da kuma ku da kuke a nan birni? Mulkinka da mu da su duk ɗaya ne? Kai kake mulkan mu da muke can ƙauye, ko kuma ba kai kake mulkan mu ba? Sai Alasan Kwalli ya ɗaga hannu. Tunda aka fara taron ba a ga ya miƙe tsaye ba. A lokacin Rabilu Musa Ibro ne ya miƙe tsaye yake cewa Zan yi misali da mai girma gwamna ba tare da na raina shi ba. Mulkinsa iya cikin ƙwaryar Kano ne ko haɗa ƙauyaku da suke local government local government na Kano? Sai Rabilu Musa Ibro ya ce mulkinsa dukan Kano ne. Sai ce to ni ma mulki na dukkan Kano ne, tunda a Wudil kake kuma Wudil local government ɗin Kano ne, kana cikin mulkin mu. Ma'ana dai to sai yake bashi amsar da cewa to me yasa aka tara mu aka ce mu tsaya a Wudil inda muke fina-finanmu na gargajiya, na fina-finai da muke yi na comedy wanda ake kira da camama, kuma aka ce za a zo a zazzauna da mu, a tattauna da mu akan sabon mulki da ka zo da shi, kuma muka zauna muka wuni guda ba inda muka je, kuma ba mu aiki ba, kuma baka zo ba, kuma baka turo mana wani sako na rashin zuwanka ba? A nan ne hankalin mutane da dama ya koma kan Rabilu Musa Ibro, jin wa'annan hujjoji da ya kawo wannan shugaba na cewa ba a je musu ba, ba a kuma gaya musu da rashin dalili ba, kuma an hana su yin komai a wannan rana. Haka Alasan Kwalli yake bawa Rabilu Musa shawarar cewa wani magana ka iya ajiye ta, amma kuma amsar magana ka anan in ma kuskure ne an yi shi, amma mun so mu sanar da ku cewa rashin zuwan namu dalilin da ya sa, amma tun da ba ku san abin da ya hana mu ba, ba za ku iya sani ba, sai dai kawai muna neman uzuri a gurinku. A nan ne fa ya nemi afuwar Rabilu Musa Ibro, sai yake cewa to shikenan, wannan mulkin namu ya shafi da ku da dukkan ma waɗanda ba sa gefe, in dai a jihar Kano kake baya cikin tsakiyar birni, ya shafe shi. To a nan ne Rabilu Musa Ibro ya ce to shikenan, ya zauna. To a zaunawarsa ne jim kaɗan za a yanke wannan hukunci, kuma Sani Musa Danja bai halarci wannan taro ba, gashi kuma an zo ƙarshe da sauran waɗanda ma ba su zo ba, amma dai ka iya cewa tunda shine kamar babban jarumi a masana'antar Kannywood, hankali zai fi tafiya kansa. Ana cikin haka sai Rabilu Musa Ibro ya miƙe tsaye, sai ya juya kamar zai tafi, kuma dama ga dokar gurin bai san da ita ba, cewa duk mutumin da ya tashi ya fita ba a tashi ba, to ya sallami kansa daga masana'antar Kannywood, wanda kuma bai zo ba har aka tashi ya kori kansa kwata-kwata. To tunda bai ji wancan jawabin ba, a kuma cikin jawabin da shi daraktan ko kuma shi shugaban hukumar ya zayyano masa, bai zayyano masa da wannan dokar ta rashin zaunawa har a tashi ba, laifi ne. Juyawar da ya zai tafi haka, sai shi Alasan Kwalli yake tambayar Rabilu Musa Ibro cewa ina za ka? Sai yake cewa mota ta zan je in shigo da ita sakamakon a waje ne parking. Shikenan sai ya amsa, sai ya bashi izini, sai ya tafi. To wani ikon Allah, tafiyar Rabilu Musa Ibro bai fa dawo wannan wurin meeting ɗin ba, haka ya ɗauki motarsa ya tafi. Allah ya ji rai, a iya cewa dai ko fushi yayi akan rashin basu kwakwarar hujja na rashin zuwan da ba a je an dakatar da su cewa kar su yi komai ba, ba a je musu ba, ba kuma a kai musu kwakwarar hujja ba, kuma an gayyato su cikin birni sun zo, kuma ba a ba su haƙuri ko kuma ba a ba su hujjar waccan abin ba, sai aka nuna musu ma kamar laifi suka yi, amma kuma ba a gaya musu me dalilin rashin zuwan nasu ba. A iya cewa wannan ne yasa ya fusata, ya je ɗauki motarsa ya tafi. To sai kuma Alasan Kwalli ya ce zan fara yanke hukunci. Hukunci na farko dama bai faɗe shi ba, sai a lokacin da yake faɗa cewa to duk wanda dama bai zo ba mun kore shi, kuma gashi Sani Musa Danja bai zo wannan taro ba. Haka aka ce sai ɗaya daga cikin daraktoci na wannan lokacin, kuma furodusa ne kuma darakta ne, wanda ake kira da Aminu Ahlan Sharif, wanda yake da wani kamfani Bidiyo Billa, wanda a cikin fina-finansa turanci ya fi yawa a bakinsa, kai ka ce ma shi ya fi kowa iya turanci a masana'antar Kannywood, wanda kuma Ali Nuhu ƙwararre ne a turanci, amma in dai ba fim ɗin da ya kamata a yi turanci ba baya yi. Sai ya ɗaga hannu sai ya ce salamu alaikum. Ashe wannan ɗaga hannun nasa da rigima da dambe za a tashi a cikin wannan taro ba a sani ba. Kawai sai ya ce yana da tambaya, sai aka ce masa ya zauna, sai ya ce ba zai zauna ba sai ya yi magana. San mai sauraro ba zai kosa da jin wannan sirrin na masana'antar Kannywood ba, wanda 'yan fim da dama ma za su so su ji wannan bayanin, wanda in dai ba wanda ya riski wancan lokacin ba, ba zai taɓa sanin wannan sirrin na masana'antar Kannywood ba. To ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin ci gaban shirin wannan bidiyo da dukkan wasu abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. A na ƙarshe ne kuma za mu karkare muku dukkan abin da yake faruwa a cikin wannan bidiyo. Ku danna subscribe da ƙararrawa.